السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, sannunku da ci gaba da kallon shirye-shiryen tashar Muhasa, inda a daidai wannan lokaci za mu gabatar muku da shirin daren Juma'a. Sunana Awal Hussein, wanda zan kasance tare da ku, wanda kuma kamar kullum mukan kasance tare da babban malaminmu, Malam Umar Sheikh Yakub Jarkasa, wanda yake kasancewa cikin wannan shiri na daren Juma'a. Kamar kullum dai, wannan shiri na daren Juma'a shiri ne wanda yake ankarar da al'umma musulmi dangane da batutuwa da suke da matuƙar muhimmanci, irin koyarwa ta addinin musulunci, abubuwan da suke ke da buƙata da a gyatta ake ƙoƙarin ankararwa, sa'annan kuma abubuwan da ake ƙoƙarin zaburarwa, ake kuma ƙoƙarin kira ga al'umma domin su gyatta irin abubuwan da suka shafi addinin musulunci. A daidai wannan lokaci, insha Allah, za mu yi amfani da wannan dama domin zantawa akan batu da ya shafi yadda da hukuncin Allah, wanda kuma batu ne mai matuƙar muhimmanci dangane da yana daga cikin batutuwan da yake da matuƙar muhimmanci al'umma su ankara su duba dangane da irin yanayi na halin da aka tsinci kai a ciki. A karan makalla, a madadin masu kallama da sauraro, muna maka barka da wannan lokaci.
To, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masha Allah, kusan lokaci bayan lokaci dai mun kan kasance tare da malam, wanda kuma an yi kewar malam matuƙa gaya. To dai a wannan makon gashi dai mun samu bakoncin Malam Umar Yakub Jarkasa, wanda kamar yadda na bayyana muku ga batun da muke ƙoƙarin zantawa akan wannan batu. A karan makalla, ya wannan batu za mu farawa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To, alhamdulillahi, masu sauraro ko in ce masu kallon mu kai tsaye, ne mana murna da farin ciki da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka da kamar yadda malamin ya gabatar, shiri ne da muke tattauna abubuwa da yawa da suka shafe mu a rayuwa, khasatan abubuwan da muke yi na yau da gobe da kuma duba da nazari a cikin addinin musulunci. Mu kalli wanne ne na gyara mu gyara, wanne za mu sake dagewa mu sake dagewa a kansa. To muna roƙo Allah maɗaukakin sarki albarkace mu a cikin rayuwarmu kuma ya ban mu a tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle yau maudu'in na musamman ne. Lalle kam, domin wani abu ne wanda Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi magana a kansa a cikin yadda da shi, amma kuma abu mai nauyi. Imani da hukuncin Allah, imani da ƙaddara sharaɗi ce, ba zaɓi ba ne akan musulmi. Duk musulmi sharaɗi ne a kansa, sai dai abu ne mai nauyi. Mai nauyi, wannan nauyin ba tun yanzu ba. Aslan tarihi taho da shi a haka yi. Taho da shi, shi sa lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yi masa tambaya akan abu guda uku. Yi masa tambaya akan al-islam da al-iman da al-ihsan. Waɗannan tambayoyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibrilu ya zo, sahabbai suka ga wani mutum ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Sayyidina Umar ya ce, muka yi ma mamakin mutumin. Muka gan shi ya zo, bai taɓa zuwa ba, ya zo ga manzo Allah, ya zauna, ya kalli manzo Allah fuska da fuska, ya zama irin na manzo Allah, ya jingina gwiwarsa a jikin gwiwar manzo Allah. To sahabbai abin ya jijjiga, saboda bisa al'ada ba yawa manzo Allah haka. Mutum ya taho ba a gan shi ba, ba a san shi ba, kawai tsale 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 ya tsallaku ya zo ga manzo Allah, ba a fiye yi ba. To shi ba shi ne ma abin da ya ba su mamakin ba, da ya tsallako ya zo sai ya zauna, sai ya zama irin na manzo Allah, kuma sai fuska da fuska da manzo Allah, ya jingina gwiwarsa da gwiwar manzo Allah, saboda a lokacin shugaba alaihi salatu wassalam ya yi zama irin na sallah. To tunda zaman sallah ya, shi ma da ya zo sai ya zaman sallah, kaga kwatankwacin wannan. To shine yau manzo Allah tambaya guda uku, wanda a cikin kowace biyu tana da amsa shida, ɗaya kuma tana da amsa uku. Da Da ya zo ya tambayi Manzo Allah me musulunci, Manzo Allah ya gaya masa.
Ya ba shi amsa.
Me imani, wanda shine mahallin shahid ɗin maganar tamu. Sai Manzo Allah ya ba shi amsar abu guda shida. Amma kullum abin da ake cewa sai ka ji siyaƙin zancen Manzo Allah. Sau da yawa da hadisi, zancen Manzo Allah da Alƙur'ani, duk sanda aka faɗa ana kallon ya siyaƙin zancen ya fita, ya kuma kalmomin Larabcin suka fita.
Jerin fitar su.
Jerin fitar su, saboda shi ma wani nazari ne. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa an tu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir.
Ɗaya.
Na shidan shine wa an tu'minu bil qadar.
Shidan da ka ambata.
Shidan da na faɗa. To abin dubawar duka a ciki shine Manzo Allah da ya taya sai ya ce an tu'minu billahi, ka ba da gaskiya ga Allah. Sai ya ce wa mala'ikati, kawai wau ya saka. Wau kawai, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Amma da ya zo ƙaddara sai sake cewa wa an tuminu bil qadari. Malamai suka ce ɗan adam yana yin imani da abu guda biyar duk a aikin sa, yadda da Allah da mala'iku da littafai da ranar lahira da ko, amma in an zo ƙaddara sai ya kasa. Shi yasa sai da ya tashi ɗauko ma sai ya ce an tu'minu bil qadari. Kaga can an tuminu billahi, ya sake cewa an tuminu bil qadari, sai ce khairihi wa sharrihi.
Aka dinga haɗa su.
To kila abin da ya kamata mu fara duba, mu kalli mecece kaddara.
Karan farko ke.
Karan farko. Abin da yasa kila ne wannan shimfiɗar dan mu gane cewar za mu yi magana akan wani abu mai nauyi wanda a cikin musulunci in za ka faɗi abu guda uku wanda suke masu nauyi, masu wahalar da bayan Allah ma, ba kwaman 'yan gari ba, bayan Allah ma mai wahalar da shi, to in ka faɗi ɗaya sai ka faɗi wannan.
Jarraba.
Jarrabawa, imtihani na Allah. Ya Allah yake gwada ɗan adam. Amma kila abin da ya kamata mu fara sani shine ma fahimci mecece kaddara.
Ta kanta kaddara.
Ta ce kaddara shine wani hukunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara a kan mutum zai faru a kansa, ba shi da zaɓi. Allah ya tsara wannan abun zai faru, in ma ya zama mai daɗi, in ma ya zama marar daɗi. Kuma dan mu fahimce ta shine mu sani kaddara wani hukunci ne da Allah ya tsara shi tun kafin bayyanar mu. Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ubangiji maɗaukakin sarki abin da ya fara halitta shine alƙalami. Sai Allah ya ce wa alƙalami rubuta. Sai ya ce ya Ubangiji, me zan rubuta? Tunda kawai uktub ya ce masa.
Umarni aka bada.
Umarni aka bashi. Rubuta. Sai ya ce ya Ubangiji, me zan rubuta? Sai ya ce ma kana wa ma yakunu ila yawmil qiyamati.
Allahu akbar.
Abin da ya kasance da wanda zai kasance har zuwa ranar alkiyama.
Baki ɗaya.
Komai. Saboda haka alƙalami kawai sai ya hau rubutu. Tunda zai yi aiki ne da ƙudura ilahiya ta Ubangiji. Kawai sai ya fara rubutu, kaza kan wane, kaza akan wane, kaza akan wane, kaza. Yayi ta rubutawa har sai da ya je ƙarshe ran tashi alƙiyama sai ya tsaya. Shi sa malamai suka ce abin da alƙalami bai rubuta ba, wasu malamai suka ce shine abin da yake bayan tashin alƙiyama. Ma kana wa ma yakunu ila yawmil qiyamati, zuwa ranar alƙiyama. Daga ranar alƙiyama to shi ma bai san komai ba. Wannan kuma wani abu ne na Allah. Shi ya san ina aka kwana, shi ya san ina za ta tashi, In ji wasu malamai.
Za a ɗora.
To sai ya ce da ya rubuta wannan abubuwan, ai shine hadisin manzo Allah da yake cewa rufi'atul aqlam wa jiffatus suhuf. An ɗaga alƙalamin dan ya gama rubuta komai.
Ya gama rubutun abin da aka umarta.
A duk abin da aka umarce, sannan takardar da aka rubuta ta bushe.
Bushe.
Saboda haka ga aiki ya ƙare kenan. Ma'ana Allah ya tsara wa kowa rayuwarsa. Shi sa malamai suke cewa rayuwar ɗan adam yadda ka san bidiyo ce irin wannan da ake rikodin ko ake ɗauka misali. Idan aka gama tsaf, kawai zira ta zai Sai dai a dinga kallo. To an riga an game kowa bidiyonsa, an gama tsara kuwa, kawai zira aka yi a TV, kawai yi yake yi.
Tafiya.
Yi yake yi. So da haka ni da kai idan ba harkan bace mu sanya za mu gyara ba. Babu. To haka ɗan adam yake. Allah ya tsara masa rayuwarsa, ya kaddara masa komai da zai faru a shi. Shi sa manzo Allah yake faɗi a wani hadisi yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya tsara maqadirul akhlaq. Shine wato duk wani maƙadir na halitta Allah ya gama tsara shi kafin ya halicci halitta da shekara 5,000.
Allahu akbar.
Kuma 5,000 irin ta Allah. Irin ta Allah.
Ba irin ta
Ba irin tamu ba. Saboda shi mu sai mun shekara 1000 Allah ya kwana ɗaya. 1000. Saboda haka mu duk mutumin da ya shekara 100, to a gurin Allah bai huce awa 3 ba ko 4.
Allahu akbar.
Saboda Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a gurin Allah mu a ƙirgen mu kwana 1000 ne. To sai da ya shekara 5,000 ta Allah sannan aka halicce mu. To da Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu sai ya tsara mana rayuwar mu. Sai ya ce to ku sani na halicce ku, na tsara muku ita, kuma zan dinga jarraba ku.
Allahu akbar.
Dan kar ka sake a ranka cewar kawai an turo ka ba jarraba, a'a. Dole akwai kaddara, wannan kaddarar ita ce jarrabar. Shi yasa Allah ya ce khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Allahu akbar.
Allah ya ce mun haliccan muku rayuwa, mun halicci mutuwa dan me? Liyabluwakum, dan mu jarrabe ku, mu gwada ku, ayyukum ahsanu amala, waye zai yi aiki mai kyau, waye zai yi aiki mai kyau. So da haka ashe kenan idan Allah ya jarrabe ka ko ya gwada ka ko ya saukan ma da wata kaddara, to ka saka ta cewar wancan faɗin ne mun halicce ku don mi muku wannan.
A jarrabe ku.
Ɗaya kenan. Sannan kaddara da Allah yake ɗora ɗan adam yana yi ne don ya gwada imaninsa. Ya gwada imaninsa. Shi yasa manzo Allah yake cewa yubtalar rajul ala hasbi dinihi aw ala qadri dinihi. Ana jarabar ɗan adam gwargwadon addininsa. Fa in kana fi dinihi sulban, ji manzo Allah, ishtadda bala'u. In addininsa mai tsanani ne, mai riko da addini ne, sai a jarrabe shi da yawa.
Ya sha jarraba.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kwance yana rashin lafiya, yana zazzaɓi. Sai wani sahabi ya zo ya Rasulullahi, dama kana zazzaɓi? So da ya ga matsayin manzo Allah a gurin Allah, a ce kuma ga manzo Allah ya kwanta yana zazzaɓi. Sai manzo Allah ya ce ajal ne mana. Ko manzo Allah ya ce ina yi irin naku biyu.
Ninki.
Ninki biyu. Malamai sun ce manzo Allah ya faɗa ne dan tawazu. Domin malamai suna faɗi idan da za a ɗauki zazzaɓin manzo Allah a ɗora wa duniya, to duniya mutuwa za ta yi.
Allahu akbar.
Saboda tazaran matsayinsa a gurin Allah, tunda ana jarraba mutum gwargwadon mutum a gurin Allah. Shi yasa idan yanzu manzo Allah ya ce la ilaha illallah, daidai nan ya tsaya. In aka sa ta a mizani, duniya daga annabi Adamu har ta ƙare, aka da aka yi ta la ilaha illallah, to ta manzo Allah sai ta rinjayi ta duniya.
Ba za ta kai kwatankwacin ta ba.
Ko gamin sama da ƙasa, saboda imani da ƙarfin kusancin Allah da annabi Muhammadu duniya ba ta da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma manzo Allah sai ya tawazu ya ce eh, irin naka biyu.
Allah.
Sai wannan sahabi ce to ya Rasulullah, in haka ne kenan lada biyu ne da kai. Tunda in ne zazzaɓi dai za a ban lada ɗaya, to kai in kai biyu ne da kai. Sai manzo Allah ya ce eh. To ɗan adam ya sani Allah yana jarraba ne dan gwada ɗan adam. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya lissafa wasu abubuwa alƙur'ani. Ya ce muna jarrabar ɗan adam kullum da wannan. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce wa bashir sabirina. Zan jarrabe ku da ɗayan abu biyar
a rayuwa.
A rayuwa. Ko in jarrabe ku da tsoro, ko in jarrabe ku da mutuwa, ko in jarrabe ku da rashin lafiya, ko in jarrabe ku da abin da in kun ci ɗanɗanansa mai zaƙi ne ku je ne muku ɗaci, sai in jarrabe ku da abubuwa. Amma Allah ya ce da ƙarshe wa bashiru sabirina. Duk jarrabar da ne maka in kai haƙuri, in ji Allah ya ce kai ne mai riba.
To in na jarrabe ka, inji Allah, ya ce to kuma ga hanyar mafita. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan musibar ta zo.
Idan musiba ta zo, imtihani shine jaraba. Tana samun ka sai ka inna lillahi. Shi sa wasu malaman suke cewa ba an bambance tsakanin godiya da imtihani, jaraba. Idan Allah ya jarrabe ka, inna lillahi kake. Idan kuma abin daɗi ya same ka, wai marar daɗi ya same ka, ba za ka inna lillahi ba. In mai daɗi ya same ka, inna lillahi za ka yi alhamdulillahi.
Na godiya.
Shine Allah ya ce la in shakartum azidannakum.
La
In mara daɗi ya same ka sai ka inna lillahi.
Inna lillahi.
Yasa wasu malamai suke cewa kar mara daɗi ya same ka ka ce kuma alhamdulillahi. Ya ce kana faɗe to abin da kake cewa Allah na gode, wannan tayi da ƙari a ƙaro, to sai ƙara mutum me sai ƙara masa ninkinta.
A ƙara. Allahu Ninkin ta.
To ɗan adam abin da zai sani shine ba zai kauce wannan ba. Ba zai kauce ba. Shi yasa Allah yake gaya wa duniya cewa afa hasibtum ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yaftanun. Kuna zaton kun ce kun yarda da ni ne Allahnku, kun yi imani da ni, inji Allah, ya ce kuma kawai sai in ƙyale ku sakaka.
Sakaka. Babu jaraba.
Ba zan muku imtihani ba. Allah ya ce ku ajiye wannan zance, zan jarrabe ku ta inda kuka sani da inda ba ku sani ba.
Allahu akbar.
Duk mutumin da Allah ya jarrabe shi, ya miƙa wa Allah jarrabar, kuma jarrabar nan kamar yadda faɗa ta kowane ɓangare fa, ko a kankin kanka, ko a dukiyarka, ko a cikin iyalinka.
Da za ta iya zuwa.
Duk za ta iya, saboda malamai sun ce shi imtihani, jarraba, in Allah zai yi hukunci akan mutum wanda zai ji bai ji daɗin sa ba, to yana faruwa ne akan abin da mutum ya fi so. Dan abu ba ka san sa aka jarrabe ka akan sa, to me damu ka?
Haka.
Dan ba wani damun ka yi sosai ba. Amma abin da ka fi so sai Allah ya ce bari in gwada ka akan sa.
Ya za ka yi?
Ya za ka ji? Shin abin yana faruwa za ka yadda daga Allah yake, ka ɗau abin ka miƙa wa Allah? To idan kai haka, to Allah sai ya ce wannan bawan nawa ya gode min, mala'iku ku shaida ina alfahari da shi a cikin mutane.
Allahu akbar.
Amma aka yi ma imtihanin ta zo ka ƙi haƙura, ka ce ba ka yadda ba, to Allah ba ruwansa da kai. Shi yasa manzo Allah yake gaya wa sahabbai, yake gaya sahabbai ce Allah yana turo mala'iku. Idan ya ɗauke ɗan bawa zai jarabe shi, sai ya turo mala'ika ya ce kashe ɗan wane. Sai an zaɓi ɗan da ya fi so ɗin zai kashe masa shi.
Allahu akbar.
In an kashe, Ya zai?
Ya zai yi?
Sai Ubangiji ce mala'iku ku je ku ji bawa na me yake faɗi.
A saurare shi.
Eh. Sai ya koma, sai mala'iku su zo, sun ji sai su koma su ya Ubangiji hamidaka wastarja ilaik. Ya Ubangiji mun same shi yana ta godiya, yana komar da lamarinsa gare ka, yana cewa Allah ya tuba, yana ta inna lillahi.
Allah.
Sai Ubangiji ya ce to ku shaida zan gina masa gida a aljanna, kuma zan sa wa gidan Baitul Hamdi. Shi sa malamai suka ce yadda ka san a duniya mutum ya gida ya rubuta gidan kaza, to a lahira ma za a yi irin wannan gidajen sosai. A lahira a rubuta gidan godiya, gidan mai azumi, gidan mai zakka, haka za a rubuta a jikin gidaje aljanna.
Shi na godiya ne.
Na godiya ne. To idan Allah ya ɗauki wa mutum, to abin da ake buƙata yana jarraba ka, to kawai ka yi tarji'i inna lillahi, sannan ka yadda ma fa'alal jalilu fa huwal jamilu.
Allah.
Duk abin da Ubangiji aljalilu ya aikata fa huwal jamilu, kawai mai kyau ne, dan shi baya kuskure. Shi sa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho, sai ga wata mace a hanya tana ta kuka. Tana ta kuka, sai manzo Allah ya ce wance ki haƙuri, me ya same ki? Sai ta ce ɗana ne ya mutu. Sai manzo Allah ya ce to ki haƙuri mana. Sai ta ki, ya sake cewa ki haƙuri. Sai ta ce dan ba ɗanka ba ne?
Dan ba kai ta saba ba.
Eh, ma'ana tana jin cewar ai ba shi ta sama ba, shi yasa ya haka, shi yasa yake cewa a daina kuka. Allah yana hucewa kawai sai aka zo a ga mata ke wannan fa wane ne?
Kin san wa kike faɗa haka?
Kin san kwaɗa kika yi magana, wane ne fa? Kawai sai hankalinta ya tashi, sai ta juya a guje kuma ya tafi gidan shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana zuwa ta ce Rasulullahi ku yi haƙuri, wallahi ba mu san ku ne ba, kaza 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 kaza. Sai manzo Allah ya ce mata as-sabru inda sadmatul ula.
Shi haƙuri yana cikin musibar farko. Ba sai ka bi, ka bi, ka bi duk inda za ka je ka nemi ɗauki, ka rasa, ka kasa, kuma ka ce to Allah na haƙura.
Ƙarfinka ya ƙare.
To shi daga inda ka ce ka haƙura nan gurin, Allah ya ce to ina ruwana, ba na cikin wannan sabgar. To sai mu kalli kenan, ashe ɗan adam ya sani Allah zai iya jarraba su ta kowane irin ɓangare.
To malam, akwai batu.
Amma duk inda ya jarraba za ka ji ya ce wa bashiru sabirina, ku yi bishara ga masu haƙuri.
Masu haƙuri.
Wanda duk yi haƙuri in ya game da imtihani, to zai game da kuma sauƙinsa.
To malam, akwai batu na abin da Allah ya kaddara wa bawa. Sa'an nan kuma da su tari batun yakan shige wa al'umma duhu, tunda za mu yi amfani da wannan malam a fayyace. Na Allah ya kadarta komai kamar yadda ka bayyana mana tun a farko, sai kuma wani misali suke samun shubuha cewa Allah ya faɗa a Ƙur'ani da yake faɗa cewa yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Shin ya wannan batu yake na goge wasu abubuwan da Allah ya kaddara wa bawa kuma da abin da aka riga aka kaddara wa mutum tun a karan farko?
Wato wannan aya ce da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a Alƙur'ani, ke cewa yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Allah Maɗaukakin sarki yana shafewa, yana gogewa, kuma yana tabbatar da abin da ya so, don ummul kitab a gurinsa take. Wannan aya ce kuma manzo Allah ya faɗi wani hadisi da yake sake tabbatar da maganar cewar babu abin da yake goge kaddara illa du'a, sai addu'a. Ba dan ba shi ai ba wani dole a gurin Allah.
Haka.
Shi ya fa'alu ma ya sha'u ne. Abin da ya so shi yake aikatawa. Shi saka sai a rubuto kaddarar in kai addu'a, kai addu'a, kana addu'a, sai Allah ya taƙaice ta, ya taƙaice ta, ta zo ya karama.
Ga yadda za ta kasance.
Sai ga an yi wa mutum kaddarar kaza zai same shi, amma yana addu'a, yana addu'a, in mota aka kaddara ta buge shi, yana addu'a, yana addu'a, yana fitowa kawai sai ga wani keke ya buge shi ko ya tuntuɓe.
Ko ya tuntuɓe.
Kaga dai kaddara ce amma an taƙaice ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku yi addu'a, saboda addu'a tana rage girman kaddara. Ma'ana addu'a tana rage girman kaddarar da za ta samu mutum mara daɗi. Saboda haka ɗan adam ya sani cewar wancan abin naimhullahu ma yasha wa yusabbitu wa inda umul kitab haka take. Ubangiji yana shafewa, yana gogewa dan littafin. Shi yasa malamai suka ce shi yasa sai Allah ya ce wa indahu ummul kitab. Ai dama ummul kitab aka rubuta, to yana gurin sa.
Babban kundin.
Kaga babban kundin yana hannunsa kenan, kaga zai iya goge abin da ya so ya kuma tabbatar da abin da yake so.
Tunda lokaci bayan lokaci akan samu wasu da suke ganin cewa ai Allah ya riga ya kaddara ga yadda za ta kasance a gare ni, sai kawai su naɗa hannu ba tare da an yi aiki ko kuma an yi addu'a ba.
Wato kila akwai abu guda biyu da ya kamata mutane su gane. Akwai abin da yake kaddara ne, akwai abin da yake ganganci ne. Akwai kaddara, akwai ganganci. Shi imani da kaddara dole ne.
Haka.
Shi kuma ganganci ɗaukan mataki ake a kansa. Da bambanci. Yawwa. Don ka gane girman yadda da kaddara dole ne. Shi yasa Allah ya faɗa mana, manzo Allah yake gaya mana hadisi kudusi, Allah ya ce man lam yarda bi qada'i wa hukumi falyaltamis rabban gairi. Duk wanda bai yadda da hukunci na ba, bai yadda da kaddara ta na jarrabe shi ba, Allah ya ce to ya nemi wani Allah ba ni ne Allah sa ba.
Ya salamullah.
Kaga ba zaɓi ba ne, dole ne kenan sai an yadda da hukunci da kaddarar Allah. To amma dan mutane su gane shine bambanci shine a yi maka ka koma. Shi sa manzo Allah ya ce ba a harbin mumini a rami sau biyu. Kana zira ƙafarka aka cuce ka ko ka cutu, to sunan abin ƙaddara, sai ka haƙura ka bawa Allah. Kana sake koma sunansa ne Ganganci.
Ganganci.
Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da mutane suke sau da yawa, Allah ya tsara abubuwa a rayuwa da za su faru. Wasu abubuwa duka suna da sanadi da dalilai. Amma sau da yawa wasu abubuwan in ka kalle su zaka ga akwai ganganci da ƙaddara a ciki, babu zancen Allah a ciki. Ba wai dan Allah bai kawo za a yi ba, daman shi ya tsara, amma hanyar da aka biyo daman an san hakan zai faru.
Za ta faru.
Shi yasa malamai suke cewa duk sanda mutum ya yi abin da ya san mara daɗi zai faru, to kar ya ɗora wa Allah fa bima kasabat aydikum ne.
Ku kuka ƙirƙira abin, ba ruwan Allah ciki.
Kuka jawo kanku.
Ku kuka, amma dai mu sani a haƙiƙa Allah ne. Amma a shari'a kai ne ka janyo kanka. Kenan mutum sai ya tuwa a mota yana gudu kuma ba birki.
Subhanallah.
To yanzu wannan in yadda ke garu za a ce Allah ne?
Ina.
Ko? Ai kaga shi yawa kansa. Tare da cewar dai a haƙiƙa Allah ne. Amma dai a shari'a da zahiri abin da ya fito shi yawa me kansa.
Kansa.
Dan ba a hawa mota ba me ba birki. Dole sai an hauta da birki. To saboda haka ɗan adam sau da yawa dole sai ya bambance tsakanin ƙaddara da kuma ganganci. Amma tun da magana muke akan ƙaddara, ita ƙaddara ɗan adam bayi da zaɓi. In ta fara a kansa, abin da ake so kawai ya miƙa wa Allah lamari, ya karɓa, ya yi imani. In yayi sai ya samu lada da abin da Allah yake bayarwa.
To, masha Allah.
Wannan shi ya saka bayan Allah da yawa a gurare daban-daban, idan suka zauna kwana 2 lafiya, sai ga sun shiga damuwa. Akwai bayan Allah da sufaye da waliyai da suke wannan. Misali, mutum in ya kwana 7, wata 1, wata 2 ba ciwo, ba imtihani, ba jaraba, ya shiga yana kuka. Inda an sami irin su Shiga Ahmad Badawi suna yin irin wannan. Ce shi Ahmad Badawi idan ya kwana 7 zuwa wata guda, iji wata guda lafiya kalau, komai yana tafiya daidai. An ce kawai sai ya shiga ɗaki sai ya fashe da kuka.
Subhanallah.
Sai ya ce, ya Ubangiji, laifin mene maka? Ya Ubangiji, so ake a kama ni da laifi. Na kwana 30 ba ciwo, ba matsala, lafiya kalau. Saboda ya yadda kaddara in Allah ya nema wannan jarrabar, to san ka yake yi. Soyayya dama shi sa malamai suke cewa, wato duk mutumin da ya ce Allah, Allah ka so mu, yana neman soyayya Allah, to ya sani shine zai ta gamuwa da wannan abu. Shi yasa manzo Allah ya ce idan Allah yana son bawa sai ta jarraba sa a duniya dan ya wanke masa me dattin jikinsa, in ya je lahira sai ya tashi lafiya kalau.
Ba Kusakurai.
Bai, saboda dama da sanda aka jarrabi mutum to zanubinsa ake sauke masa, laifukansa ake wanke masa, cututtukan da suke damunsa ake sauke masa na zunubi, sai ya je ya sadu da Allah lafiya kalau.
Salin ala.
Saboda haka to akwai bayan Allah da su in ba a jarrabe su ba ma sai su shiga tashin hankali.
Shi ba abin alfahari ba ne kake tinkahon wata kaza shekara kaza ciwo ba.
to dama ai babu. To ai ƙofa ce ta mutum ya ci gaba da yin laifi. Fir'auna shekararsa 200 bai taɓa ciwon kai ba.
Assalamu Allah.
200. Malaman tarihi suka ce a shekara 200 da ya bai ciwon kai ba, saboda tsabar shegantaka da sabo da ya ji ya tumbatsa cewa shi ne Allah ba.
Subhanallah.
Ko cewa ana rabbukumul a'la haka ya faɗa. Ya ce Allah ma shi shine ogan kowa.
Kwata-kwata.
Eh, to ai barin ɗan adam ya zauna lafiya yana cire masa tuna Allah. Amma duk sanda ɗan adam zai dinga gamuwa da imtihani, jaraba ɗaya biyu ɗaya biyu, to tana sa ɗan adam ya tuna Allah.
Tabbas.
Tana sa ɗan adam ya dawo hayyacinsa. Tana sa ɗan adam kullum ya dinga tunanin lalle fa akwai wani abin da Allah zai iya yin kaza dan ya yi kaza, sai ya dawo hayyacinsa. To kaga kenan wajibi ne a nan mu sani lalle ɗan adam ya yarda cewar Allah kan iya jarraba sa a kowane lokaci. Amma duk sanda Allah ya jarraba mutum, to ya miƙa wa Allah lamarinsa kuma ya ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In yayi to zai samu biyan buƙata, kuma sai ga Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe masa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka sauƙaƙe mana kuma ka ba mu wacce za mu yi.
Amin ya
Saboda ita ma ƙaddarar nau'i nau'i ce. Malamai sun yi maganar ƙaddara kusan kala bakwai ce. To kowace zaman kanta take. In aka ɗauka aka ɗora wa wani ba irin wani ba, sai ya kasa ɗauka.
Ko shi yasa wasu ke cewa Allah ka jarabe mu da abin da za mu iya.
Shi abin da To ai saboda akwai abin da in an ɗora mutum ba zai iya yi ba.
Iya ba.
Mutum ana ɗora masa ko dai ya fice daga hayyacinsa ko mutuwa, ko kuma kaga addinin nasa ma ya da yana rako-rako, yana fara tuhuma tsakanin shi da Allah, wai ya aka yi kaza.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin daren Juma'a ne yake zuwar muku daga nan tashoshin Muhasa, wanda kuma muna tare da Malam Umar Yakub Jarkasa, inda muke zantawa dangane da batu da yadda da hukuncin Allah na kaddara kenan, inda kuka ji yadda malam ya mana bayani akan ita karan kanta kaddara, wanda kuma za mu ji hutun takaitaccen lokaci da.
Mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka kunna talabijin ko kuma akwatin rediyon ka, kai tsaye kana tare da tashar Muhasa, inda muke zantawa cikin shirin daren Juma'a, wanda kuma muke tare da babban malaminmu Malam Umar Yakubu Jar Ƙasa, inda muke zantawa dangane da batun da ya shafi yarda da hukuncin Allah. A kashi na farko na wannan shiri kun ji abin da malam yi mana batu akan ita karan kanta kaddarar da kuma irin nau'i na mutanen da ake iya jaraba, wanda ya bayyana mana cewa iya imaninka iya yanayin yadda Allah yake iya jarabanka. Wanda kuma a wannan kashi na biyu muke ƙoƙarin za mu ji daga bakin malam, inda za mu gangara dangane da batun da ya shafi ita karan kanta riba da hukunci da yadda da wannan kaddara da ake zantawa a cikinta. Akar makalla, barkanmu da dawowa.
Barka ne, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To malam, a kashi na biyu mun ji batutuwa daban-daban, yanzu kuma sai mu so mu ji dangane da abin da ya shafi ribar da mutum yake samu yayin da ya yarda da hukunci na Allah.
To alhamdulillah, dama dai shi sunna ce ta Allah.
Na'am.
Cewar duk sanda ya jarrabe ka kai haƙuri, to zai kuma biya ka wannan ladan haƙuri.
Na'am.
Zai baka ladan haƙuri da sakamako. Shi ya saka Allah ya tashi jarraba, malamai suka ce duk inda za ka ji ya ce zai yi imtihani, sai ka ji muminai yake faɗi. Muminai. Saboda su ne ake ganin an musu za su iya haƙura.
Za su ci jarraba.
Za su ci jarrabawa. Shi yasa ko a wasan kamar yadda ka faɗa ka ji ana cewa jarrabawa. Ma'ana Allah ne yake jarraba shi, ma'ana Allah yana gwada shi. Kamar yadda ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum was-sabirina. Allah ya ce za mu jarrabe ku hatta na'lamul mujahidina minkum. Dan mu ga suwaye masu ƙoƙari, masu haƙuri. Suwaye wanda suke mujahidai, suwaye masu haƙuri.
Haka.
Allah ya ce za mu yi jarraba akan wannan. Shi yasa wasu malamai suke cewa wato ita wannan jarrabar in ka cire jihadi, mutum ya fita filin daga a kashe shi, to ba wani abu da mutum zai iya jurewa ya samu lada kamar ladan yadda da ƙaddara da hukuncin Allah. Kawai wanda zai ɗaga shi kawai shine mai jihadi. To shi ma jihadin wanda ya shahadar shi ma da ya yadda da ƙaddara ce.
Shi ke gabansa. Ta sa shi haka.
Ita ma yadda da ƙaddara ce. Shi yasa manzo Allah yake cewa duk wanda ya mutu ya shiga aljanna ba zai so ya dawo duniya ba sai shahidi.
Allahu akbar.
Shi kaɗai ne zai so ya mutu ya dawo sau 10 saboda irin abin da ya gani na alherin Allah ta goma shi.
Ya yadda je dawo.
Ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, sai ce Allah a sake da duniya in sake shahada, in sake da dan ka ƙara min abin da kai min.
Allahu akbar.
In ka cire wannan, to babu wanda yake da girman lada irin wannan. Kuma kullum jan hankalin kila da ya kamata yi mu sani, kar Allah ya jarrabe ka kaga gajiyawa ce. Ma'ana ba gajiya ba ce. Ma'ana Allah ya jarrabe ka da wani imtihani wai kaga wai ai dan ni ban kai ba ko dan na gajiya, a'a ba shi bane.
Ba haka bane.
To ai shaidar zaka gane ba haka bane sai kalla annabawa. Duk annabin da Allah ya turo shi sai ya haɗa masa jarraba a cikin mutanensa. Allah ya jarrabuwa ne ya jarraba annabi. To idan duk ka tattare sai ka ce Allah yi wa shugaba ma sallallahu alaihi wasallama.
Ta tashi jarraba.
Shi tasa imtihanin ta al'umma wanda aka game da ita, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannu ya ce Allah duk duniya sa ta musulunta ta bi ni, ya shafa shikenan kowa sai ya bi manzo Allah ɗau alwakar hannu, ko zuciya tana so ko ba ta so. Amma saboda jarraba da imtihani da Allah aka yi ta turowa kala kala, Allah sai ya ce manzo Allah wasbir kama sabara ulul azmi na rusul. Ya rasulullahi ka ƙara haƙuri kan wanda kake yi kamar yadda ulul azmi na rusul suka yi, su ma haka aka yi musu.
Wasu rukunin annabawa.
An musu irin wannan. Sa annabi Nuhu shine annabi farko mursali. Mutanensa kiransa suke suna tsaye da katako a kansa.
Ya salamu.
Yana kuba Allah sai su rufe shi da duka sai ya suma, suka ce sai ya mutu. Yana farfado Allah zai sake cewa sake kiransu, sai sake cewa kuba Allah, sai sake rufe shi da duka da katakwaye. Shi yasa ai ya ji ya gaji, ya ji gajiya, ya ce rabbi la tazar alal ard min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ce Allah na mutane na gaji sun yi kaza sun Allah madaukakin sarki ya gama da su. To jaraba ce. Wallahi yana iya wannan abin. Shi yasa malamai suka ce Allah da yake cewa mun ba wa Annabi Musa, walaqad ataina Musa tis'a ayatin mubayyinatin, tis'a ayatin, mu'ujiza tara da Allah ya ce ya ba wa Annabi Musa, guda bakwai duka jarraba ce. Ma'ana al'ummarsa suna matsamar Allah ya masa jarraba a kai, sai ya cire, sai ya kawo ta, sai haka ya dinga musu. Duka sai ka ce dan ka gane, ɗan uwa, mu fahimci cewar in Allah ya jarrabe ka da abu, kar ka zargi kanka da wani abu.
Soyayya.
Soyayya ce ta Allah. Soyayya ce, kar ka zarrabu, kar ka zargi kanka. Domin me? Sai ka kalli shugaba kamar yadda muka faɗa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya haɗu da ta mutanensa a Maka, ya haɗu da ta 'yan ɗa'ifa. Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu bayan ta 'yan ɗa'ifa, ya haɗu da ta Uhudu, abin da ya faru a Uhudu, wanda jarraba ce Allah maɗaukakin sarki da imtihani. Ya haɗu da na Zainab, wacce ta zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zuba guba ta kawo. To duka irin waɗannan ai imtihani ne, amma duka daga ƙarshe in an matsa, an jarraba, an jarraba, to sai ka ga me zai biyo baya? Lada.
Da ɗaga daraja.
Da ɗaga daraja ga wanda iya haƙuri. Amma shi yasa sau da yawa kullum bayan Allah za su yi addu'a su ce, Allah ka ba mu ikon cinye duk wata jarraba da za ka yi mana. Saboda ba duka ake cinyewa ba, watan an ɗauko faɗuwa ake a hanya. To amma shi hikimar cinye ta shine yin haƙuri. Shi yasa malamai suka ce da Allah ya tashi faɗan ladan masu haƙurin da suke cinye jarabawa, sai ya ce ladansu ba zai ƙirgu ba. Ba zai ƙirgu. To ai Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Duk sanda kaji an ce ka yi haƙuri, to akwai wani abu mara daɗi da ya faru. To in abu mara daɗi ya faru, sunansa jaraba. To tunda jaraba ce, me ake nema? Ka yi haƙuri. To in kai haƙuri, Allah ya ce ladanka ba zai ƙirgu ba. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. To kwa duk abin da aka ce ba zai ƙirgu ba, ka gani da kai ba za mu iya faɗansa yau. Ko mai kuɗin garin kuɗi ya ce zan baka wani abu na ban mamaki, ko zan maka wata kyauta da ni kaina ban san girmanta ko yawanta ba, to ai kaga dole tunanin ka ya buɗe, sai ka kalla ka ce wannan kamar kaza zai bani. To balle kuma Allah, balle Allah da kansa ya ce zan baka ladan da ba zai ƙirgu ba. To ai kaga duk lissafi da tunaninka ba zai iya kawowa shi yawwa, shi isa ba zai ƙirgu ba.
adadin yawansa shi ya ja
Shi isa Allah ya ce ba zai ƙirgu ba. To wannan lada ne nawa? Lada ne na mutumin da ya yi haƙuri, ya jure wa jarraba da imtihanin da ya sami kansa. Shi yasa Allah yake gaya mana inna ma'al usrin yusra. Duk sanda aka matse ka, Allah yana jarraba ka, ya matsi, ya matsi, ya matsi mutum, ya shiga cikin wani irin yanayi mara daɗi na rayuwa, Allah ya ce to yi haƙuri. Kana yin haƙuri, to yanzu nan sai yusuran sai ya zo, sai sauƙin ya zo. Yana zuwa sai ga har an manta da abin da ya fara a baya. Kuma kashi 8 cikin mutane Allah yana jarraba su idan suka haye. In suka haye, kaga mutum ya kai wata ƙololuwa, in ka tambaye shi zai gaya maka ya game da jarrabawa a hanya.
In aka je wani mataki.
In aka je, saboda ba a zuwa matakin mafi rinjaye sai an riski wannan abin. Ana samun waɗanda Allah maɗaukakin sarki ba wannan ma
Ita jaraba za ta iya zama tamkar matattakala ce ta
dama ai matattakala ce, ai hanya ce da Allah yake tsarkake mutum. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine hadisin da na faɗa, manzo Allah yana cewa duk ɗan adam da ka gan shi, Allah yana jarrabarsa idan yana son sa ne, dan ya wanke masa ciwukan jikinsa. Ciwukan shine zunubai. Ai ta wankewa, ai ta wankewa har ya dawo lafiya ƙalau tas, sai ya tsarki. Sannan kuma ita ce mataki ta rayuwa. Da mutane suna kaiwa wani mataki, amma kamar yadda na faɗa, kafin su kai, in suka gaya ma irin kwazazzaban da suka hau da wahala da rigima da tsalle-tsalle da tashi kaɗe da suka hau kafin su je nan, sai ka cika da mamaki. Amma da suka yi haƙuri, sai Allah madaukakin sarki sai ya buɗa musu, sai ya ba su dama, sai ya ce tun da kun yi haƙuri, bari in cika muku ladan ku, bari in cika muku ladan ku. Kalli sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai duk kafin su zama abin da suka zama, sai da suka gama da imtihani.
Sai da aka gamu da jaraba.
Haka.
Wasu a dake su, wasu a kashe su, wasu a yanka iyayensu, wasu a yi kaza. Kowanne duk wanda ka ɗauka sai ka ji akwai wani abu da aka hau kafin a zo matakin da aka zo. To kenan kaga dai dan mu fahimta shine Allah yana jarabar ɗan adam dan ya gwada shi, kamar yadda ya faɗa. Ina jarraba ku ne wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidin minkum was-sabirin. Muna jarraba ku ne don mu gane su waye na gaskiya, su waye za su iya jurewa. Tunda ya faɗa, to sai ya yi haƙuri. In aka yi haƙuri sai a je inda ake so a je. Shi sa malamai suka ce shi sa ba wai iya wannan ba, hatta bin Allah ma sai an yi haƙuri.
Sai an yi haƙuri, tabbas.
Shi sa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala.
Wassala.
Ku taimaki kanku da yin haƙuri a cikin sallah. Ba wai ana nufin sallah kawai sallah ba mutum wacce zai yi. A'a, ana nufin duk wani abu da ya fito daga Allah to a yi haƙuri. A yi haƙuri. So da shi yadda ya daidai ne kawai. Allah baya sabon aiki, Allah baya kuskure.
Da abin da aka zartar ma.
Duk abin da aka yi kawai daidai ne. Kawai dai abin da ake buƙata shine mutum ya ɗauki abu biyu. Ya dinga addu'a na neman sauƙin abin da Allah zai jarrabe shi da shi. Sannan na biyu, in ya jarrabe shi to kuma ya yi haƙuri, ya yadda wannan imtihanin daga gurinsa yake. Daga inda ya yi wannan abin guda biyu, to shi kenan shi a gurin Allah ya zama ɗan lele.
Allahu akbar. Malam, a daidai wannan batu akwai waɗanda idan Allah ya jarrabe su abin da ya shafi na ciwo, sukan ƙi su yi amfani da magani, suna ganin cewa ciwo ƙaddara ce daga Allah. Malam, akwai wani amfano akan ƙin amfani da magani?
Shi yin amfani da magani umarni ne, musulunci ne. Shi ma ƙin yin akwai sabon da ba su yi ba. Kamar sai na Amru ibn al-Bawasir, sai na Amru sahabin manzo Allah ne. Ciwo ya rashin lafiya, ya ƙi shan magani, ya ƙi kuma a bashi maganin, ya yi ta ciwo har sai da Allah ya turo Jibrila a zo a gaya manzo Allah, Allah ya ga abin da ya gode masa, da ya yadda shi ya ɗora masa. Sannan na biyu, ƙarfin imani ne yake janyo hakan ai. Manzo Allah ya ce akwai wasu mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba tuhuma. Manzo Allah da ya shiga gida ya fito sai ta rasa bai suna ta tattauna su waye. Wanda suka ce wanda aka haifa a musulunci, wasu suka ce wanda bai taɓa shirka ba. Sahabbai suka yi ta faɗi, sai manzo Allah ya ce ba su ba ne ba. Sai ya ce wasu mutane ne masu sufa huɗu. Sufa huɗu. To a ciki har akwai wanda ba sa shan maganin.
In yana ciwo.
Eh, sai ce humul ladina la yarquna wa la yastarquna wa la yatadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Shine wanda in bai da lafiya ba zai buɗe baki ya ce bai da lafiya ba. Balle ma a kawo masa magani.
Babu raki.
Babu raki. Kawai Allah ne ya ɗoro cutar, to Allah ka ɗoro lokaci ya kawai a ɗauke ta shi kenan. Ko lokacin ɗauke ya tafiya za kawai kenan ya haƙura tafi.
Allahu akbar.
Shine la yarquna. Ba sa neman magani su yi tofi don su sha magani ba su yi. Wala yastarquna, ko ba sa bari a kawo maganin ma a ba su. Wala yatadayyaruna, ba sa canfi. Wa larabi ba sa yi.
Kaza da kaza shine dalili.
Su Laraba abin da yasa ake cewa abin a taɗayyur, saboda su Laraba suna da wata ɗabi'a ta canfi. Idan mutum ya fito da safe yana ɗaga kansa sama kawai duk tsuntsun da ya gani to sai hukunci da shi. In ya fito ga irin tsuntsu fari mai kyau mai ban sha'awa mai kaza, ya ce yau ranar da sa'a. In babu, ya fito ya kalli wani abu mara kyau a sama kawai koma gida ya ce ba fita.
Aka ga irin su mujiya haka.
Yau misali ma dalla irin su mujiya ko gajaba ko ga haka, sai ya ce yau babu, yau ba sa'a, sai koma gida ya zama sa.
Haka. Ba sa'a, sai a Subhanallah.
To shi yasa sai Allah ya ce, manzo Allah ya ce hadda canfi ba sa canfi, gurin Allah suke dogara. To da haka wanda bai sha magani ba, matsayin ƙarfin imaninsa ya kai yi haka, shikenan ba za ka tume shi ba. Amma kuma wanda ya sha magani shi ma ba za a ce bai da imanin ba. Yawwa.
Shi ma da yardar Allah.
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ta dawo ibadallah. Bayan Allah ku nemi magani. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta. To tun da ya ce ku nema, to ai kaga kenan umarni ne. Sannan na biyu, akwai littattafai ma da aka yi su kawai na likitancin manzon Allah.
Cewa in baka da lafiya iri kaza ka nemi kaza, in baka da lafiya iri kaza abu kaza za ka sha, in za ka yi kaza kaza za ka sha, duk kowanne za ka iya sha na magani kaza na magani kaza. Sai dai akwai hadisin manzo Allah da ya faɗi magani shamili duk da ya tattare wannan. Ya tattare wannan.
Maganin komai.
Eh, shine ka san shi magani za ka iya shaye ma ni in sha ƙima, ko in shaye mun kai ka sha ƙima.
Haka.
Sai amma sai manzo Allah ya ce tasafaru tasahu. In kuna so ku samu sauƙi ku yi tafiya. Tasafaru ku yi tafiya sai ku samu lafiya.
Allahu akbar.
Saboda haka mai tafiya a ƙasa yana motsa jiki sai i lafiyar da mai shan ƙwaya ba zai iya yin irin ta ba. Ita tafiya tana ba da wannan.
Ake tattaki haka.
Eh, ai tattaki shine wannan motsa jikin da ake ko exercise da ake. Saboda haka to yana ba da me? Yana ba da sauƙi da lafiyar jiki. To saboda haka kenan ka kalli wannan sai ka ce wanda isha magani ba za ka ce masa dan me ba.
Haka.
Ba za ka ce masa dan me ba. Tunda asar sun tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya kuma ya sha magani. Sahabbai sun yi rashin lafiya kuma sun sha magani da yawa ma wasu sun sha magani da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka sha magunguna.
Sallallahu. Na'am.
Saboda haka ba za ka ce ba haka ba ne ba. Saboda haka kowanne mutum ya ɗauka ya, amma dai ɗan adam zai rayu ne da gwargwadon imaninsa.
Tabbas.
Gwargwadon yadda mutum ya yadda kawai Allah ne ya saukar sai ya koma ya shiru shi kenan. Amma dai in ba a da lafiyar a nemi magani shine aula wa ahau.
Haka. To masha Allah, batunmu na dab da na ƙarshe malam, akwai idan ƙaddarar ta zo akwai me ya kamata mutum ya yi a baki, sannan kuma a aikace ma akwai wani abu da ya kamata mutum ya idan aka ƙaddara Allah ta zo masa?
To shi dai Allah ya yanke zance. Idza asabatkum musibatun qalu inna lillahi. Bai sun faɗa abu guda biyu shi ake yi, ko ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗannan su ne.
Na'am.
Manzo Allah yana cewa wanda ya faɗa Allah zai kankare masa baƙin ciki guda 100 ba ɗaya.
Allahu akbar.
Za a kuma cire masa mafi ƙanƙanta, shine wanda za a bashi guda ɗaya a duniya. Ragowa a lahira sai manzo Allah ya ce adna alhamu.
Na'am.
Mafi ƙanƙantar abun shine baƙin ciki. To daga abu mara kyau ya same ka mara daɗi na imtihani, jarrabawar Allah, to kawai ka koma wa Allah. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai adadi ko kawai baki ya zama ɗanye?
Kawai baki kawai yayi ta furtawa. Kawai yayi ta furta inna lillahi, yayi ta furta yana furta inna lillahi, yana furta hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wa ni'mal wakil.
Wannan ita ce addu'ar da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a jefa shi a wuta, hasbiyallahu wa ni'mal wakil.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yi ta furta wannan. Sannan ya kuma hana bakinsa yin raki. Ma'ana kai ƙara ko kai kukan Allah gurin wani.
Wannan ka.
Yana Allah to Allah mu ya jarabe mu da kaza ko yayi kaza, kullun ya zama bakinsa shi yake wannan furcin.
Na'am.
Sannan kuma ya yi iya ƙoƙarin danne jikinsa kar ya bayyanar da wannan. Ma'ana in ka gan shi, ka gan shi cikin godiyar Allah, amma shi ya san halin da yake ciki. Shi ya san halin da yake ciki. Kuma za ka tarar mutane da yawa suna da irin wannan. Ka ga mutum cikin sutura da lullubi da, amma kuma da za ka ƙwanƙwasa shi sai ga kai da kai yake baka sha'awa, to kai ka fi shi ma kwanciyar hankali.
Allahu akbar.
Kama ƙila shi ya ji ya gamsu bari ya danne wannan abin, sai ga shi cikin kwanciyar hankali, sai ga cikin lafiya. To saboda haka abin da ya kamata mutum ya yi shine bayan yana ta wannan, sannan ko baki kar ya furta wata kalma marar daɗi.
Hankali kwance. Haka.
Ya yadda kawai ma fa'alal jalil fa huwal jamil. Duk abin da Allah ya aikata kawai mai kyau ne, shi kenan a karɓa.
Mai kyau ne.
A karɓa.
Insha Allah.
Sannan kuma jiki kar i bari jikinsa ya zama yana nunawa sai in ya zama la muhalata baya da yadda zai. Wannan shi ne wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. To malam Allah ya saka da alkhairi, a haka ya kamata mu sallama da masu sauraron mu.
Alhamdulillah, to amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, to muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi, ko muna roƙo Allah madaukakin sarki ya jarrabe mu da abin da za mu iya yi. Allah duk kaddarar da aka ɗora mana ka ɗora mana wacce za mu iya yi, kuma ka ba mu haƙuri da juriya a cikinta, kuma ka ba mu ladanta saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rana, shirin daren Juma'a kenan wanda ya zo muku daga nan tashoshin Muhasa tare da ni Awal Hussein, wanda kuma muka karɓi baƙuncin Malam Umar Yakub Jarkasa, wanda kuma a koda yaushe yake kasancewa a cikin wannan shiri. A madadin waɗanda suka sarrafa mana na'ura, ni Awal.